Gaskiya ni ban ga wata asibitin katamamma wadda aka ce ma ta federal government da misali ko ta state government misali, wadda za a cewa ga ta nan cikin local government, wadda ga ta nan tana aiki ba.
Tashar Amhash TV da kuma rediyo kuke kasancewa da su daga shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauransu. Ni Abubakar Dambuwa ɗauke da shirin Taskar Siyasa, inda muke tare da bakuncin Honorable Mubarak Hassan Kalambaina, ɗan takarar ɗan majalisar dokoki mai ƙirtar ƙaramar hukumar mulkin Wamako a majalisar dokokin jihar Sokoto na jam'iyyar ADC.
Kaɗan daga cikin abin da muka yi ne, mu ɗauki aiki wanda ya ƙarin mu, wanda muka yi dai za mu yi ƙoƙari insha Allah mu sa gwamnati ta taimaka mana, ta dafa muna domin mu samu mu ga an warware cikin sauƙi. Wanda kuma muka ga zai yi ƙarfi mu sosai, za mu yi magana kuma za mu matsa gaba gaba domin mu zo mu kwatanta mu gwamnati, mu bata abin bisa ga tsari, a duba a ga insha Allah rabbil alamin. To gaskiya babban abin da ya samu ka shiga cikin wagga tahiyawa, saboda muna ganin inda kurakurai suke da dama, musamman harkar matasan mu an ba mu baya gaba ki ɗaya, kama daga karatu, noma, kasuwanci da sauransu. Matasan mu na da akwai wanda sun ƙare makaranta da dama, amma a taimake su su ta yi kila su ci gaba da karatun su har su samu madogora da kansu, to suna nan da zaune mahi yawanci. Kama daga kalan baina mahi yawanci, alhamdulillah, mahi yawancin matasan mu suna tashi su yi aikin shinkafa su samu kuɗaɗen su, su yi wasu lalurori har su taimake kowayensu. To in ka bar wannan yankin, misali garin Kalambaina, sa'annan kuma kamar abubuwan da muka so mu yi wa'annan da kaɗan na daga ciki, mu ga mun samu kiwon lahiya, tsaro, ruwan sha, wuta da sauransu. Akwai abubuwa da dama wa'anda an baro mu sosai sosai, wannan kuma ya kamata a ce ga lokacin da Wamakko Local Government ka riƙa kujeru, ya kamata a ce wa'annan abubuwan do gaskiya an samu an kai ƙarshen su. To amma insha Allah rabbil alamina za mu iya ƙoƙarin mu ga wakati idan Allah ya ba mu nasara insha Allah. Ɓangaren matasa da mata, aure da zaure ne haka da sauransu, insha Allah akwai shirye-shiryen da muka yi, musamman muna zama da su, muna jin ɓangarori, muna jin irin buƙatu daban-daban, kuma wa'yansu muna faɗa musu insha Allah rabbil alamin ba za mu ci za mu musu 100% ba, amma za mu tabuka kuma za mu iya ƙoƙarin mu, za mu yi iya ƙoƙarin mu bakin gwargwado insha Allah domin mu samu sama wannan matsalar mata budare da zaurin ne su ma su san an riƙa insha Allah. Za mu yi ƙoƙarin mu bakin gwargwado ta ganin mun tallafa musu, mun ba su tallafi, mun koya musu kuma sana'o'i na hannu wanda ya kamata a ce sun yi dogaro da kansu bi iznillahi ta'ala. Alhamdulillah rabbil alamin, wannan laya kamar yadda na faɗa ma a can baya, abu ne wanda shi an gaba gaba wanda ya kamata, kama da irin rashin makarantun ne, rashin asibitin ne wanda suka shahe karamar hukumar lokacin Wamako. Don mi don mu duk magana da muka tunda yanzu na muna nema a cikin hukumar mulki ta Wamako ko. So insha Allah rabbil alamina za mu taka rawar gani sosai sosai duba da irin wannan gehen kiwon lafiya, asibitoci waɗanda sun taimako, za mu tsaya mu gani mina na suka buƙata, kuma za mu yi request, za mu nema ga gwamnati su dawo muna, su sa mana hannu domin mu samu mu ga mun gyara tsohon asibitocinmu domin mu ga mun samu kiwon lafiya insha Allah rabbil alamin. Domin wayanda kuma already kila suna da kayan aiki, to ko kuma dai misalin ma da zai ma gaskiya ni ban ga wata asibitin kataman ma wadda aka ce ma ta federal government da misali ko ta state government misali, wadda za a cewa ga ta nan cikin local government, wadda ga ta nan tana aiki ba sosai irin yadda yan kamata. Za mu yi wani da damar mu gaskiya, mu yi ƙoƙari mu kai inda kawai mu kuma ba ta kai, kuma za mu sa a riƙa muna domin kawar ta kai, domin mu ga mun samu gyararraki irin asibitoci, kama da irin tsohon asibitoci, kuma wayanda muka so mu gina in Allah ya bamu dama sai mu haɗa mu gani abin da ya kamata a yi insha Allah. Za mu taka rawar ganin mu sosai sosai dai ta wannan gehe ma insha Allah bil alamin, ita ma a gaba gaba. Sakona daga karamar hukumar mulkin Wamako, ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komi Kuma muna godiya ga matasa, sannan kuma muna ba su tabbacin cewa insha Allah rabbil alamina wagata ya irin taka rawar ganin da sun kai da jajircewa da sun kai ga wagga tahiya, to muna godiya. Sannan kuma insha Allah rabbil alamina ba za mu watsa musu ƙasa ga idanu ba, za mu yi iya ƙoƙarin mu, za mu yi amfani da shawarwari na matasa, abubuwan da sun kamata, za mu yi amfani da shawarwari na uwayenmu da yanninmu, za mu zauna insha Allah bakin warwaro abubuwa na shawara na cigaba su za mu ƙoƙari muna amsa, muna saurare, kuma muna taka rawar gani akan. Don haka muna godiya ga Allah subhanahu wataala da mai kowa mai komi. Muna godiya ga al'umma da ke cikin wannan karamar hukumar mulki ta Wamakko, maza da mata, yara da ƙanana da manya. Muna godiya sosai. Allah ka ba mu nasara, Allah ka tabbatar mana da alheri, Allah ka albarkace mu da samun wannan nasara daga sama har ƙasa. Kuma idan Allah ya ba mu, Allah ka ba mu ikon kwatantawa.
Honorable Mubarak Hassan Kalambaina kenan da muka kasance da shi a cikin shirin Taskar Siyasa da ya zo muku daga tashar Amhaj TV da kuma rediyo. Nuhu Abubakar Dambuwa nake cewa ku ci gaba da kasancewa dukkanin shirin mu da ma labaran duniya ta shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauransu.